Rumfar mai shayi, ga mu a rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi.
Haba mai kosai. Wani dan Allah dan Annabi laifin mene miki ne kike ta faman ciccin magani kina ɓata rai saboda Allah?
To ai ni ban fahimci me yake nufi ba. Ki fahimtar da ni abin da kike son faɗa ni.
To kya tambaye ni mana. Haba ke kuwa. Kya yi kirmisisi ki ƙyale ni saboda Allah kin ki ki gaya min komai.
A'a. To kirmisisi mene miki Shatu?
Yanzu saboda Allah mai kosai. Kaf garin nan kowa ya san ni da ke aminan juna ne, kuma ke ma kin san abin da kike baki kyauta ba. Malam Bahaushe ya ce abokin kuka shi ake faɗa wa mutuwa. Amma kya yi ta yin abubuwa a ƙwadin kin ƙi ki fito ki min bayanin wani abu, kin ƙi ki nuna min. Ni wallahi idan ma wani laifin ne miki ki gaya min, ni sai in baki haƙuri, ba wani abu ba ne ba.
Ikon me duka. Yau na ga abin da ya fi karhin wuta. In ji kishiyar konanniya. To ki min bayani mana, ni ban gane duk wa'in guntaye maganganun da kika yi ba.
Haba mai kosai. Yo ba ga shirye-shirye nan kina ta faman yi ba a gari saboda Allah kowa ya shaida ke ba ki gabas ba ki yamma ba ki sama ba ki ƙasa. Kin ƙi ki fito ki nuna min komai ni?
Yanzu Shatu, sabida kawai na ce miki ina da hidima, duk kika bi kika damu kanki.
To ba dole in damu ba saboda Allah mai kosai. A ce ni ina zaune da ke tsakani da Allah amma ke kina ta ɓoɓɓoye min wasu al'amurorin ki gabaki ɗaya kin ƙi ki bari in sani. Ai kin ga wannan ba zaman gaskiya ba ne ba.
To kwantar da hankali ki a bikiyata. Yawwa. Duk da da ban so in gaya miki ba abin da zan yi saboda in shahe ki ba. To amma yanzu na ga ba wai iya adashi kawai kike yi ba, har da 'yan dillancin nan kina yi. Yawwa, saboda haka idan na tashi lamari abubuwa na zan sayi abubuwa wajen ki insha Allah.
Kai alhamdulillah.
Yi mana, saboda yanzu na gano ba iya adashi kawai kike yi ba, har da dillanci kina yi.
Haba yanzu na ji batu ai. Amma da ki ai ta yi min kumbiya kumbiya saboda Allah ki ƙyale ni a du. Kuma kin so wani abu guda ɗaya? Kin ga kayan gado da kujeru kaf ga baki ɗaya duk abin da kike so zan kawo miki.
To wacce miki so ne ka buƙata?
Ko ma dai menene? Ina nan dai gyam in gaya miki. Me kosai. Me kosai don Allah in tambaye ki tsakani da Allah. Za ki gaya min gaskiya.
Ina jin ki.
Me kosai ko dai aure za ki kike ɓoye min?
Ha ba dan Allah. Wane irin aure kuma? Sai in ɓoye miki kina matsayin abokiyata?
Yo to, na san ko kin koyo mugun hali?
To ba haka na ba.
Ba ni dai kuɗin nan.
Kai, ke ba? Gashi. Don Allah tashi ki tahi.
To, ko ma dai waye zai auren ko ke ce ko ba ke bace ba ko Amira ce ma ko Khadija ce ya fito ma ji.
A'a. Allah ya kyauta.
Akwai tattaunawa idan har an gama shan shayi. Akwai tattaunawa da hirar al'ummar kirki.
Mama, Amira ce za ta yi aure?
Amira kuma? Ina ka ji wanga batun?
Yanzu nan na ji Shatu tana faɗa.
A'a, abin da ka ji Shatu tana faɗi kawai duk cikin misali na. Amma Khadija ko Amira ko Jamila ba wadda za ta yi aure cikin su yanzu.
Haba, ko da na ji mama. A ce muna tare kuma Amira za ta yi aure amma ba mu sani ba.
To ka gani gayu, Amira dai yanzu karatu take yi. Yawwa, kuma Amira ko da za ta yin aure, insha Allahu Sai wanda na san cewa zai iya taimakonta wajen karatunta ko kuma kasuwancinta.
Gaskiya mama, wannan tunanin naki mai kyau ne. Don mama, ni kaina na yi alkawari duk wadda na aura zan ƙarfafe ta iya ƙarfafawa, ko da kuwa siyasa take yi. Don na fahimci cewa babu al'ummar da take ci gaba alhalin matan cikinta ba su ci gaba ba.
Kai, amma gayu, na ji daɗin da ka fahimci gudunmuwan da mata ke bayarwa cikin al'umma da haka ɗauki niyyar taimaka musu da ba su goyon baya.
Ai mama, ba wai sai lalle ma matar da na aura ba. Duk wata mace zan yi iyayena in ga na ba ta gudunmawa don ta cimma burinta. Mama, na so a ce ma Jamila tana nan don in ji ita kuma ina ta dosa, me take so ta zama, don in ga ta yaya zan ba ta gudunmawa, ta yaya zan taimake ta.
Gayu, ba wai iya Jamila ba. Kowace mace tana bukatan a taimake ta, a ƙarfafa mata akan cimma burikanta na rayuwa. Ka san su ne suka yi kusanci da al'umma, sannan kuma tarbiyya daga wurinsu yake fitowa.
Ai shi yasa na yi alkawari in duk wadda na aura mama zan ba ta gudunmawa ƙwarai don ta cimma gaci.
Masha Allah. Kai, gaskiya na ji daɗin waɗanga maganganun naka gayu.
Wallahi mama, na gode ƙwarai.
Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Amin mama, amin mama, na gode.
Gaskiya gaskiya baka taɓa burge ni ba irin yau.
Na gode.
Allah ya taimaka.
Na gode.
Yawwa. A'a. Haba.
Wai kai gayu, don Allah don annabi, da gaske ne duk abin da kake gaya mai ƙosai da gaske ne za ka yi?
Ƙwarai kuwa Malam Abu, me za a fasa?
To amma fa in haka ne gayu ka kyauta. Domin abin da aka rasa ne tsakanin mazaje. Kuma shi gashi yana ƙoƙarin zai yi ko ya yi. Haka ai ya kyauta.
Mamaji, kaga wallahi duka maza suna yin ƙoƙari wajen taimako da matan nasu. Ai musamman wajen cin gabansu. Kaga shi ne mafi lalala kamar ni ne da yan gwari. Allah ya ji kan da ita da ina ita muna mai fada mu tashi mu faɗi mu tashi. Sai da lokacin da muna taimakon juna tun kafin mai juna ya yi aure. Wallahi.
Tabbas ɗan gwari. Dan ni ma shaida ne. Allah ya ji kan ƴar gwari. Lokacin kafin ƴar gwari ta mutu, ai na in zan iya tuna har injin markaɗe ko ka siyo mata. To amma kai gayu gayu, anya za ka iya cika alƙawarin da ka ɗauka a gaban mama kuwa? Saboda ban aiki ne fa.
A gayu, wannan tambayar ake so ka amsa.
To wace irin amsa kuma Isa? Tunda na ce zan yi, ai zan yi ɗin ne. Kun manta a baya na taɓa yin alkawari na ce duk wadda na aura matata zan ƙarfafi gwiwarta ko da siyasa take don ta cimma gaci? Ko kun manta?
Eh, gaskiya mu ma shaida ne wallahi.
Wannan haka yake, ni ma shaida ne. Amma abin da nake so in sani, shin kayi dan Allah ne ko kuma kayi dan ka burge mai ƙosai ko kuma dan ni ka burge ni?
Ya masa alƙawari da ya samu damar auren Khadija ko Amira.
Isa, ni fa yanzu fa na fa canza. Ba fa gayin da ka sani ba ne. Kuma duk ranar da na yi aure, ina nufin duk ran da na auri Amira ko kuma Khadija, to wallahi tallahi zan ba ku mamaki.
Kajin da ake ke kwaba. Tsakanin Khadija da wannan yarinya fa Amira, yan uwan juna ne fa. Tsatsan su ɗaya, amma ka ringa cewa zaka auri wannan zaka auri wannan. Ai ba zai yiwu ba. Sai ka haɗa gaba.
Eh, kuma fa gaskiya ne wallahi Baba Idi. To yanzu ya kenan za a yi? Dan gaskiya ni ina son na auri ɗaya daga cikinsu wallahi.
Gaskiya bari in baka shawara. Tun da wuri kan dare maka ka zaɓi ko dai Khadija ko Amira, ko ba gaskiya ba, gwara ka tsaya gurin ɗaya.
Malam Habu, dan Allah ba ni shawara wacce ya kamata in zaɓa.
Gayu, wacce ka fi so za ka zaɓa?
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci.
A rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.